أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu sauraro, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicci mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana na Alhamis, 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wadda ya daidai da 6 ga watan 5, miladiya Annabi Isa alaihi salam shekara 2021, a cikin wannan katafaren masallaci na Kwanan Jagwa a garin Funtuwa, Local Government, Katsina State a Nigeria. Kamar da muka alkawarta wa juna cewa muna da karatu guda ɗaya da damu karasa a yau a cikin wannan wata mai albarka. Darasi da mu magana a kai shine wato asarin zunubi wal ma'asi, hatsarin zunubi da sabo a rayuwar al'umma da kuma ɗaiɗaikunsu. Akwai hatsari. Duk wani masifa da kaga an shiga, al'umma da yawa ne ko ɗaiɗaikunta ne suka shiga, to mafi yawanci zunubi yana daga cikin abin da yake kawo mutane wannan masifa. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu bauta masa, mu kiyaye dokokinsa, sannan kuma sai ya shimfiɗa mana ni'ima irin wanda ba ma tsammani. Amma lokacin da masifa ta yi yawa na sabo, to da fitina duk inda take za ta taso, da ƙarama da babba. Allah subhanahu wa ta'ala to Zai iya fito muku da ita. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala, ba ni mic naka na alaran mu.
Kamar ya fi bolin ba.
Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya bautansa ya zama to shine makulli na jin daɗi da dukkan wani abu, saba masa kuma sai ya zama to shine mabudi na dukkan wani masifa. Lalle sabon Allah tana gadar da kaskanci. Duk girman ka, idan da ka shiga sabon Allah, sai ka zama ƙaramin mutum a gaban al'umma ma, kamun nan gaban mala'iku, kamun ka je gaban Ubangijinka. Lalle yana da tasirin gaske sabon Allah, komai kankantarsa sai ya sanya fiskar mutum ya zama to ya yi duhu, sai ya zama mutum kaskancacce, sai ya zama to kuma babu wanda yake son ya yi mu'amala da shi. Tana kaskantar da mutum ne, saboda ɗaukaka Allah ne ke ɗaukaka mutum. Fa innal izzata lillahi jami'a. Ɗaukaka na Allah ne. In ka bi shi, ka bi dokokinsa, sai Allah ya ɗaukaka ka, ya baka dukkan abin da kake buƙata ka ɗauka. Na biyu, min asari zunub annaha tazilu ni'am. Duk wani ni'ima da Allah zai maka, to tasirin sabo yana sa wannan ni'ima ya gushe. Sannan kuma yana tabbatar da uquba na Allah subhanahu wa ta'ala. Dan duk yadda ya kai ga jin daɗi, Allah ne ya saka cikin jin daɗi. Ya kamata kuma a ce shi za ka bi shi ne, ba saba masa da aka yi ba. Shi yasa Allah yake baku misali da wata gari, wato garin Makka. Babu garin da ta samu jin daɗi irinta da aminci da komai, sai suka shiga saba wa Allah. To sai da Allah ya ɗanɗana musu masifan yunwa da tsoro, kamar halin da muke ciki a yanzu. Allah ma Allah ce daraballahu masalan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
To Allah subhanahu wataala ya ce wa daraballahu masalan, Allah ce bari in buga muku misali. Ƙaryatan kanat aminata, wata alƙarya wanda take amincacciya, ita ce garin Makka a lokacin, kamun Makka ta zaman take a yanzu din. Allah ya ce mutma'inna, gari ne wanda suke da natsuwa. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, abincin ta yana zuwa mata ta inda take, ta ko ina, kuma cikin kwanciyar hankali. Ba sa ba ruwan sama, ba a musu damuna, amma duk lokacin da ba lokacin damuna za ga abincin damuna a gari. Lemu ka gan shi, ga lemu kamar da ka gan shi a yanzu in ka je Maka, ga ayaba, ga komai, ga kaji, ga koyi, ga waye, suna zaune lafiya da aminci. Allah ya ce fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafirce da ni'iman da Allah ya musu, sai suka shiga bautan gumaka, suka shiga bautan Lata da Uzza da Manata da sauransu. Allah ce fa azaqa Allahu, Allah ce sai muka ɗanɗana musu libasal ju'i wal kaufi, muka sa musu rigan tsoro da yunwa. Allah ce ba don wani abu muka musu ba, wato mun ɗanɗana musu wannan ne bima kanu yasna'u, saboda abin da suka aikata. Yanzu mu wani hali muke ciki a Najeriya? Ba muna cikin rigar tsoro da yunwa ba? Yanzu akwai wanda ya tashi ce maka zai bi Zariyar da daddare? Wallahi tsoro kake ji da a kama ka. Dan sanda da yana da bindiga amma yana tsoron bin hanyar da mai gidansa yana ce to sai dai mu yanki duron mu tafi. Ba wani abu ya kawo wannan sabon Allah ne. Yunwa kuma gashi kana kallo, ga abincin ana nomawa, ana komai, amma muna cikin yunwa. Tasirin sabo ne, tasirin sabo ne. Yau inda za mu rage sabon, mu koma mu tuba zuwa ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai dawo mana da ni'imar mu fiye da yadda muke da aminci.
Ya kai gafa garin Makka sai ya zama daga nan yanzu zuwa tsallaken kwalta, in zaka tafi daga nan zuwa Zaria Road, sai ka nemi taimakon wani ya sa maka hannu a bada wanda takin kada sai da kai a matsayin bawa. Ya zama guntun biredi yana ba su sha'awa. Wanda da ga abinci yana zuwa ta ko'ina, ragadan fi ayi makan, ta kowane waje abinci yana zuwa, amma da suka taba Allah, Allah ce fa zaqahu Allahu libasal ju'i wal khawf, sai muka samu su tsantsan tsoro, su ya su suke jiwa junansu. Yanda ka sake kidnapping haka ake kawo mutane a Makka. Sun yi irin wannan rayuwa. Su yan kama ma ba kuɗin fansa ba ne, zuwa za a sai da kai a matsayin bawa. Amma da suka tuba suka koma zuwa ga Allah, sai Allah ya da musu da ni'ima da aminci, wanda Allah ya ce allazi adamahum min ju'in.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah ya ce allazi adamahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ce mu ne muka ciyar da su abinci, muka amintar da su daga tsoro. Za ga Saudiya yanzu dan sanda ba yake bindiga, iyaka yake handcuff. Wanda ka gashi da bindiga kawai road safety ne ƙwaya ɗaya cikin group, wanda ka tsallake ishara traffic saboda ka ɗauko ne kayan laifi ko mai ya harbe taya, wanda ma ba a yi bullet din don harbar mutum ba, bullet na roba ne, tayan ka zai harbe ya fasa tayan ka tsaya yadda mota ko ba za ta yi tambulin ba. Yau za ka yi tafiya awa 24 a garin Makka, dare da rana ana tafiya cikin kwanciyar hankali, bako da ɗan gari, kowa zai ci abinci, zai sha ruwa, zai kowa da ka je sati 2 daga ka canja a Makka, kana dawowa Najeriya kalan ka zai koma yadda kake, saboda tsabar tasirin zunubi da sabo kawai, kowa mai laifi ne. Ga mutanen garin Sabaya, Allah yana ba mu labari, Allah ya wa mutanen Saba'i.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية.
Ya aka yi da su?
جنتان عن يمين وشمال.
Sai aka ce musu
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Balda.
بلدة طيبة ورب غفور.
Fa'aradu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم
Wa baddalnahum.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ce, yana ba mu labari, ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Yace mutanen garin Saba mazaunin su akwai aya ga mai hankali. Allah ya ce jannatani an yaminin wa shimal. Mun musu wasu lambuna. Idan ka ce aljanna da ma'ana albustan, wato duk wani abin da kake nema na ɗan itace akwai a wannan gona. Su ko ba ruwan sama ba ne ma, ruwa ne ke bulbula daga ƙasa, ruwa yana bulbula daga ƙasa, sannan sai tsiran su zama rani da damuna ko suna samu, ga ayaba, ga lemu, ga inabi, ga apple, ga waye, komai akwai. Kuma ba 'yan wannan ɓangare sai su tsallako wannan ɓangaren ba. Jannata ne an yaminin wa shimal, wannan gefen suna da shi, wannan gefen suna da shi. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci daga cikin arzikin Allah, ku gode masa. Allah ya ce baldatun ɗayyiba, gari ne mai daɗi, wedan su rana baya fita, ga jimare ne kawai haka zaka ga alama ko sai dai ka je ruwan sama sha, ba zafi, kaga fatan mutum yayi kyau malam, ba irin hayaniyan nan, sai dai ka ji kukan tsuntsaye hakan nan, ga lambuna ga komai, ba damu da cin abinci ba. Ka san ka gana cin masara da dawa da shinkafa matsala ne malam. Akwai rayuwar da ake kawai daga rayuwar yayin itace da nama tsuntsaye, sai drinks. Lemun ma wai ba wai irin artificial ba ne, kawai da zo a matse maka fresh lemu kawai, apple fresh, a hada maka da kankana malam, ka samu dan gasasshen kaza da duminta, aldajaja almashawiya ko addajaja alal faham hakan nan, in ka dan sha kawai, ka dan buga kazan nan kawai, sai ka buga drinks malam, sai ka ji wani in kana ko tilawa da ka ji tilawa kana fita daban ne da na wannan. Sai ki ga limaman Saudiya nan ba badi ba kabli, ai ba irin tari a sallah, amma nan limamin kana ana tara mai kunun kanwa, kunun tsamiya, duk matakan mutuwa hada wa liman. To.
To kaga Allah ya ce baldatun ɗayyiba, gari ne mai daɗi, wa rabbul ghafur, kuma Allah ya gafarta muku duk abin da za ku yi. Kawai sai suka shiga saba ma Allah su ba. Allah ce sai muka tura musu wani iska wanda bai da albarka, ya kaɗe duka 'ya'yan itacen nan, ya zama ba abin da muka bar musu, in ji Allah, daga goruba sai magarya. Kusan goruba? Kusan magarya? To iya itace biyu aka bar musu. Kaga an bar musu matsala. Allah ya ji kan kala yawo, ya ce Allah ya iya rabo, ya raba daidai. Ya ce wai Saudiya Allah ya ba su apple, mu ya ba mu goruba, ya ba su inabi, ya ba mu tuttuje. Kusa tuttuje jinin kafiri, wani ja haka da yana kamar inabi, amma shi yana tsami. Ya kuke kiran shi da Hausan kwanan? To ko ba dai tsada ba, tsada daban mu a wajen mu, ba zaitun ba ne, suna shi tuttuje, yana gaba ku da shi anan. To kaga da suka saba ma Allah, Allah sai ya sa ya turo iska mara albarka, ya kaɗe gonakin gaba ɗaya, daga goruba sai magarya aka bar musu. Ai da kaga mutum na cin goruba ya shiga matsala mala. Magarya da kamun ka ciro 'ya'yanta kaya 10 ya soke ka. Wata ran da annabi yake cewa akwai magarya a gidan aljanna, wani balaraben kawai ce ya Rasulullah, Allah ya tanada mana da cutar da mutane a gidan aljanna. Ya ce a'a, ai ba irin magaryan duniya bane. Ya ce kunnen kowane ganye ɗaya ya kai kunnen giwa, ita ba ta da kaya, daɗinta kuma ya fi daɗin duk wani ɗan itace da ka sani a duniya, magaryan gidan aljanna. Allah ka ba mu ita. To kaga yana daga cikin sababi idan da ku saba ma Allah, duk girman ni'ima da Allah ya muku zai rusa wannan ni'ima. Abu na uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana annal ma'asi wa zunub sababun li jami'il masa'ib wal bala. Duk wani masifa da kaga bala'i da zai sauko, to sababinsa kawai sabon Allah ne. In kaga masifa ya sauko, ya bala'i ya kai bala'i, to sabon Allah ne. Kar ka raba ɗaya biyu. Allah ramma Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Zalika bi anna Allah
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
To Allah ya ce ma asabakum min musibatin, babu wani masifa da zai same ku, na kidnapping ne, fashi da makami ne, gobara ne, rashin ruwan sama ne, ɗaukewan tattalin arziki, karyewansa, tsadan kaya, duk wannan masifa ne a cikin rayuwar ɗan adam. Allah ce ba zai same ku ba fa bima kasabat aydikum, abunda hannunku ya jangolo ne, laifinku ne, kar ku zargi kowa. Allah ya ce wa yafu an kasir, wannan ma Allah ya ce ya yafe da yawa. Yace zalika bi anna Allah lam yakun mughayyirun ni'matan, wannan ya sa Allah baya canja wani ni'ima da yawa mutane. A cikin ni'imomi da ya muku Allah ya ce ba zan canja ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai suka canja da kansu. Ni'ima da Allah ya yi muku, Allah ce ba zai canja ba sai dai kuka canja da kanku. Lallai idan muna so mu zauna lafiya sai mun koma mun rage zunuban da muke da shi a yau. Ka shiga gani matsalan babu inda babu. Allah ya Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr, barna ya faru a tudu, ya faru a rami. Bima kasabat aidin nas, saboda abinda mutane suke aikatawa da kansu. Allah ya ce muna ɗanɗana musu laiziquhum ba'da alladhi amilu, ya ce muna ɗanɗana muku azaba ne saboda sashin abin da kuke aikatawa. La'allahum yarji'un, ko hakan da yasa ku gane akwai Allah ku dawo ku tuba. Har yanzu ba mu gane ba ai.
Mazinata suna yi. Malam, zina kaɗai da ake yi a yanzu ya isa Allah ya canja ni'iman da ya mana ya koma azaba. Zina, zina kaɗai malam, in ka ɗauke shi kawai a matsayin babban laifi da Allah ce kaba'ira ne, to iya wanda ake yi kawai a local government ɗaya ya isa Najeriya su daina jin daɗi. Ka shiga jami'o'i ka gani mana, lecturer mazinaci, admin staff mazinaci, student mazinaciya, student mazinaci, kowa, matan aure mazinaciya, bazawara mazinaciya, budurwa mazinaciya. Shi yasa ga Allah ya ɗebe albarka a jami'an gaba ɗaya, babu yanda za a yi su zauna lafiya. Kullum kuɗin su ya makale. Allah ce ba za ku ji daɗin ba, ba kuna saba min ba, kuɗi kuwa ba zai fita ba, allowance ya ki fita, a tafi strike, kuma ɗalibai kuna ta zina, a ce to ba za ku gama shekara 4 ba, sai kun yi huɗu sau biyu, shekara 8. Ko babu ranar da jami'a za ta jawo sai an daina wannan. Banda yan cultism, matsafa, spare part na jikin mutum ana amfani da su, suna da matsafa da yawa cikin jami'a kawai. Banda yin exam malpractice, abubuwa da dama da yake faruwa a cikin jami'a kadai ya isa masifa. Wani lokaci an kawo mutane jami'a sai ce to alheri ne, amma kuma sharri aka kawo musu. Ka duba zinace-zinace da ake yi. Kiri fa malami zai ce in baki ba da kanki ba to kin faɗi jarabawa. Haka ko da ta ba da kanta ta faɗi jarabawan Allah, ta ci na boko, kuma sai a bata takardan da ta samu certificate din, kuma sai Allah mata jarabawa na biyu ce to ba za ki samu aiki ba. Ko kuma kai ta aiki da dinga shan wahala, ta kashe 50,000 a biya ta 30,000. Kuɗin zuwa aiki da dawa ya da kashe 50,000 a wata, kuma a biya ta 30,000. Wannan duk daga cikin ukuba da Allah zai maka ne ka saba masa. Ka duba yan kasuwanmu, barna da yake cikin kasuwa, tauye mudu. Za a je a sayi abu shinkafar nan kilo 50, kuma daga ƙasar arna za a kawo shi, a kawo shi garin musulmai. A nan garin musulmai za a zo a buɗe warehouse, a rage ta ta koma 55 kilo, 45 kilo, kilo biyar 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 ne zai hada. In yi buhu huɗu an fidda buhu ɗaya, buhu biyar an fidda buhu ɗaya, haka za a yi. Kuma a kawo kasuwa a kasa muku, sai fidda manyan buhu wanda ba a rage ba kamar guda 10 suna bakin ƙofa. Gashi an shimfiɗa uku, an ɗauki biyu an ajiye, kana ganin su a cike 50 kg. In ka sa caji a ɗauko masa store, dama bakin sa ɗaya da yan dakon da sun ɗauka kawai a kwance za su kawo shi haka, sai a jefa maka a mota. Sai ka je gida sai ka ga buhu bai cika ba, ciniki kuma ya ga ya sha. Wani halin yan kasuwar mu a yau kenan. Yan taki haka sun siyo takin nan NPK da waye, a zuwa hada wakon, a ɗebo ƙasa, a mixer da ƙasa, kawo ƙasa kaman buhu 50, sai a saka cikin taki buhu 600, yanzu abu zama buhu 650, sai a rage muku kuma naira, sai a rage muku naira ɗari ɗari. Suna jin daɗi, suna cewa ne ka takinsa da sauƙi, farashinsa akwai rangwamen naira 100 akan na kowa, alhali ya zuba maka ƙasa. Yana da injin ɗinka buhun da buhun duka, yana da yara a warehouse. A irin wannan ƙasa ake so kowa mu zauna lafiya. A Najeriya ne makoci yake sadar da makocinsa ya karɓi kuɗin fansa kuma ya kashe ɗan. Akwai ɓarnan da ya wuce wannan? Mala, a Najeriya ne makoci yake neman matan makoci ko musulmai. Makoci fa yana neman matan makocinsa, ko kana neman ƴar makocinka, wanda ko a garin dabbobi wanda ba su da shari'a iya abin da za su yi kenan. A Najeriya ne mai gidan mai, kasan duk wanda Allah ya taimake shi ne ya gina gidan mai nashi na kansa, ya mallaki tanka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, suna dakon mai su kawo, kai kasan yana da rufin asiri. To amma zai je ya matse rabin lita, rabin lita mala. Duk wanda ya sha mai, in ka sha lita 2 to lita 1.5 ka sha. Ana tara wannan rabin lita, rabin lita.
Sai an gama a ga famfo nawa, sau nawa aka matsa famfo. An matsa famfo sau 100, to akwai lita 50. Me lita 50 da zai maka? Wani fa dattijo ne malam, gona zai tafi, da ke ya samu kuɗin lita 2 na naira 350, ya zo kikikikiki da tsohon mashin, sai an tura ta tashi, wai shi ma sai ka cuce shi rabin lita. Haba malam, haba malam, mai babban mota ma ka cuce shi rabin lita, mai janareto shi ma ka cuce shi rabin lita. In an ga mai gala ya zo sai a ce to a matsa da rate kawai, sai ya wuce, sai an cika gala, saboda shi ba da kai ka cuce shi. Suna da strategies da yawa. Sai an gama sai a zo a yi lissafi, sai a je a yi dipping wannan ƙarfe da suke sakawa, sai a ce to a ƙasa akwai lita kaza, nawa aka sayar a sama kaza, nawa ne ya hau. Manaja ya ja nashi, oga ya ja nashi, pump seller da waye su ma su ja nasu. Sai ki ga rayuwar baya albarka. Sai ka gama cutar talakawa nan can wajen Port Harcourt, sai Allah ya kada motan ka guda ɗaya, ka cuce su bai wuce naira miliyan 1 bane, sai Allah ya kada motan miliyan 12 da kayan miliyan 6 duka su ƙone. Gobe ka ji ɗaya kuma ta faɗi, jibi ka ta sai ma sai ka dawo cikin talakawa. Kowa malam mutum da gaishe a cikin ku ba miri miri kuna ana wa'azi da shi ana komai, ya zai ce muku to dai tsaya takara local government, a ce ai wannan na Allah ne, muna sallah da shi komai. Ran da aka zaɓe shi da ya karɓi salvation wata ɗaya wata biyu kun daina ganin shi a cikin ku. Wayan sawa ya daina ɗauka sai ya kashe, ya sa ku a blacklist duka. Kuɗin kuma haƙƙin kuma ya baku ba zai baku ba, balle kuma na shi ya ɗauka ya baku. Da kuma taro ke siya masa kunu da shuga nan yana sha a bakin majalisa. Wai duka Najeriya ke wannan. Haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye kaɗai ya isa masifa malam da zai sa kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana bala'i iri-iri. Allah ya ce ina ɗanɗana muku wannan ne liyuziqahum ba'da alladhi amilu, don ɗanɗana muku abin da kuka aikata, la'allahum yarji'un, ko za ku dawo. Allah ka ba mu ikon dawowa. Na huɗu, min asari zunub wal ma'asi sababun lisu'ul katiba, yana sa mutum yayi mummunan ƙarshe, mummunan ƙarshe. Da duk abin da za ka yi a duniya ka tabbatar ka gama da duniya lafiya. To sabon Allah yana sa mutum yayi mummunan ƙarshe. Allah ka gafarta mana. Duk mutumin da ɗauki zina, ka kaddara yanzu zina yake yi, sai je mutu yana zina, ya yi kyakkyawan ƙarshe? Ya yi mummunan ƙarshe. Mutumin da yake zambatan mutane, ya je ya gama da cuwacuwan, sai ya zo mota ta jefar da shi, sai ya mutu, ya yi kyakkyawan ƙarshe? Babu, bai ba. Matsafi yanzu daga gidan tsafin, yau ka duba tsafi da yan siyasar mu suke yi, malabun ya wuce hankali, sun wuce tsafin Najeriya har sun tafi na ƙasan waje. Yanzu lokacin ya kusa, ba muna 20, ba mu shiga 2021 ba, za mu shiga 22. To daga 22 da fara, ta ga fara ɗauko manya-manyan malamai daga Niger, daga Mali, daga ina. Na Najeriya sun yi kaɗan, ƙananan 'yan iska ne. A ce maka za a je a samo raƙumi a binne shi da ransa, ko da a samo kura a hada da damisa a binne a rami, ya ce duk tsiya sai wannan kujerar za a samu. A Najeriya yake wannan. Wannan zaɓen da aka yi wanda suke kai yanzu nan, akwai ɗan majalisa da yanzu ya kai na kan kujera, sunansa ne ba dan faɗa ba. Wanda ya raka shi ne yake ban labari, ya yi tambaya yake ya buga waya. Wallahi sai da na wuni ban ci abinci ba rana, tsabar masifa da na shiga ni kaina. Ya ce malam na shiga wani tashin hankali ne, na gagara samun natsuwa, ina so na yadda da imaninka da iliminka, don Allah ka bani fatawa ba don matsayina ba, ka bani fatawa don Allah. Ya ce ni ne na raka abokina sanatawa ne, gab da za a yi zaɓe kamun primaries, wajen wani boka. Yadda kai na ce boka haka faɗa, ce boka a Nijar. Boka ya ce kujerar za a samu abu ne mai sauƙi, amma in za a bi sharuɗan da za a bi. Ya ce sharaɗi na farko shine akwai buƙata a samo jinjiri, sabon gawa ko kuma sabon aihuwa, a kashe shi a kawo shi. Suka ce ba matsala da ya samo shi in dai kujerar zai samu.
Haka aka biya wani je sato jariri sabon binnewa, aka kawo, aka haɗa wasu surkulle, aka sa jariri na cikin turmi, aka daka shi da wayannan surkulle surkullen da abubuwan da aka ce a kawo, aka soya naman jariri, aka ce ya cinye, in ya cinye ya cinye kujerar. Wanda rashin imani da me ya kama a Najeriya ake wannan. Haka ya cinye nama yaron nan. Aka zo primary election aka ce consensus, ba ma magana zaɓe, kawai ya wuce, ya wuce. Aka je zaɓe, ya ci zaɓen. Yanzu haka yana kan kujerar. Wancan ce to ni da na raka shi tukuna tukuna menene me hukunci na a wajen Allah? Ya ce ni na kai shi wajen wannan bokan. Na ce masa na farko tukuna kai tsinanne ne. Dan mazan Allah ce la'alallahu man ahwa muhdisan, Allah ya tsine ma wanda ya tura motar barna ya tashi. Kai ka tura motar barna ya tashi. Ka nemi tuban Allah daga wannan tsinuwa da Allah ya maka. Ka yawaita istighfari ba iyaka, kuma ka yanke alaka da wancan abun hannunsa ba ruwanka da shi. Kai taubatan nasuha, kai ta azumi, kai ta sadaka, kai ta istighfari. Inna Allaha ghafurur rahim. In Allah ya ga dama zai gafarta maka, in ya ga dama kawai maka azaba kamar da kuka azabtar da wannan gawa. Yanzu wa'annan su ne shugabanninmu a yau, su za su tsara mana doka. Yanzu wannan menene wanda za a kawo masa da cin mutuncin musulunci wanda ba zai yi ba? Wannan wanda ya bayyana kenan ƙwaya ɗaya. Wai wannan mai sallah ne yayi, to kafiri fa, kafiri wanda shi bai da ma addini, wanda bokan kawai zuwa wajen sai ji manzon Allah ya ce man ata kahinan lam tuqbala salatuhu 40 yawman. Duk wanda ya je wajen boka sallarsa kwana 40 ba a karɓa. Idan kuma kai da abin da ya gaya maka, automatic ka zama kafiri, ka kafirce ma alquran da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsafi ana yi shi ba shugabanni kaɗai ba, mata suna tana gwada nasu. Ka je ka ga kwamishinoni suna wa gwamna tsafi, yan majalisa suna wa shugaban kasa tsafi. Yanzu duk shugaban da birkita shi suka yi, birkita shi aka yi gaba ɗaya ta ko ina tsubu. Wannan ma Allah taimake shi baya zina, da yana da abun ya fi haka lalacewa. Yana kallo ga hanya fa dole kawai za a kautar da kansa. Ƙarfi da yaji kawai da masifa da bala'i. Wani ya saci kuɗi baya so ta tashi, a kau da hankalin shugaban ƙasa a kai, a kau da hankalin waye a kai. Wannan na neman matsayin da ya je ya taɓa shi, matarsa ta taɓa shi, wancan ya taɓa shi. Shi yasa kullum ga shi a birkice yake. Haka gwamna duk ba sa bacci in gaya maka. Kai da kake talaka fi su kwanciyar hankali. Duk kashe-kashen da kake ji ana yin nan, wasu setup ne, wasu ƙungiya ne na premises, ƙungiyar asiri wadda su da jini suke amfani da shi, za su mallaki duniya, su mulki duniya, zubar da jini kawai ta kowane hanya. Ai wasu ba kuɗi suke nema ba. Yanzu da ya zo gari ya samu mutum 50 talakawa ya buɗe musu wuta, kai ka san kawai wannan rayukan su yake nema. Ai yanzu a rayuwar da ake a Najeriya, a irin rayuwar da muke a arewa, akwai abin da aka yi wa ɗan uwanka bakin cikin ya rayuwa irin wannan rayuwa, rayuwar hannu baka hannu ƙwarya. Wani fa gaba ɗaya wanda aka kashe fa abin da ya mallaka kawai gonansa ne ko gonan haya, ya je ya noma ya samu buhu 30 ko 20, sai yan ragunan su guda biyu da yan kajinsa da ɗan rumbunsa, ya ɗauki wake ya kai kasuwa, ran kasuwa ya sayar, ya siyo magi da waye ya dawo. Yanzu a wannan rayuwa ma kana mutum bakin ciki. Ba fa mota ya hau ba, ba jirgi ba, ba wai a'a yana da wani ofis babba da kuɗi yake shiga ba, balle ka ce ya tare da ku je ku samu wajen. Kawai rayuwarsa ne baka so. Wani a Najeriya ake wannan. Matarka da ka yi, da ka ƙara kishiya, da ka ƙara mata, ita mata ta da hankali, za ta je wajen bokanta. Duk tsafin da za a tabbatar ba yi wannan auren ba. Wata ma ta raba ka da 'ya'yanka, tunda 'ya'yan ba naka ba ne, ita ba 'ya'yanta ba ne, ba a so su sosai, to bai ta kore 'ya'yan. Wata ma ta haukata shi, ya bar gidan ya tafi kenan, ba shi ba dawowa, ko a sa masa tashi mu je.
Ya fara zama a nan ya bari, ya fara digiri a nan ya bari, ya fara diploma a can ya bari, ya je wannan gari ya zauna ya tashi, ya fara kuma can, haka rayuwarsa zai ƙara ya lalace, an masa tsubbo. Wanda duka barna ne a bayan ƙasa, banda cin amana. Duk wanda kuke tare da shi a yanzu ba za a gane da amana ba sai kuɗi ya shiga tsakaninku, sai kuɗi ya shiga tsakaninku. Ba za a gane waye Ustaz ba sai kuɗi, sai ya yi kuɗi. Ba ka gane wani Ustaz ne ko mai sai ya yi kuɗi a hannu tukuna. To wannan barna ɗin duk yana daga cikin abin da yake kawo mutum ya yi mummunan ƙarshe. Ka shiga cikin wannan harkar ka mutu a ciki. Akwai wanda daga nan za su tafi har India su je a musu tsafi, suna nan da yawa a Kano. Sai ga wasu kuma a India sun rusa gunkin su kwanan nan wanda yake tsafin, suka zazzage shi, suka faffasa shi, suka ce ya cuce su. Suna kallo, yana kallo corona ya zo bai tare musu corona ba, to su ma ba za su sake bautan gunkin ba. Na biyar, annal ma'asi ta'ammil qulub. Lalle shi sabon Allah yana sa zuciya ta zama mai takura. Kullum zuciyarka zaka je a takure ki saboda zunubi din. Akwai hadisi da yake littafin Ibnu Majah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mu'mina idza aznaba, idan mu'mini ya saba ma Allah, duk idan sauda a fi kalbi, sai a diga wani kaman bakin tawada akan zuciyarsa. To dai zama kaman tsatsa ne, yana cin zuciyar kaɗan kaɗan kaɗan. Idan ka ce astaghfirullah ka tuba, sai a goge. Fa iza zada zadat, in ka ƙara laifi sai a ƙara, in ka ƙara laifi a ƙara bakin, har zuciyar da zama to gaba ɗaya ta yi baki ƙirin. Shine wa zalika ranu alladhi dhakara Allahu fi kitabihi, kalla bal rana ala qulubihim.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Allah ce a kalla bal, ba haka ba ne, rana ala qulubihim ma kanu yaksubu, zukatansu ne Allah ya sanya tsatsa ya rufe shi. To da Allah ya rufe zuciyarka kuma, to babu abin da zaka na gani na gaskiya ka iya bi, kuma ka dinga shiga masifa da bala'i kenan. Allah yamma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Wa'lamu wa annahu Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya kunno kai imani, istajibu lillahi wa lirrasuli, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ni ya kira ku ya ce kaza ba kyau, to ku bar shi. Abu kaza na da kyau, ku yi shi. Ku sani cewa fa idan kuka ki amsa kiran Allah da manzonsa, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, lalle Allah zai sa shamaki tsakanin mutum da zuciyarsa, sai Allah ya rufe zuciya. Wa anna Allah wa annahu ilayhi tusharu, kuma za ku koma zuwa ga Allah. Idan zunubi yayi yawa, sai Allah ya rufe zuciyarka. To da an rufe zuciyarka, kowane laifi zaka iya yi, zaka iya sata, zaka iya shan shaye-shaye, zaka iya kisan kai, zaka iya duk wani abu zaka iya kai zuciyarka ya ga ya tsatsa. Amma idan akwai imani a cikin zuciyar, akwai wani abu ba za ka iya yi ba. Yanzu kai a ce ba ka ɗauko jinjiri macece, ba fa mai rai ba ma macece, a ce ka ɗauko shi a kabari kaɗai, ba za ka iya ba. Amma saboda ƙeƙeshewar zuciya, zuciyar kafirci ya shiga cikinta, a ɗauko jinjiri malam, a je a daka a soya, kai kuma baka kaci. Kai ka san imani babu wannan, babu imani ko kaɗan a cikin wannan harkar. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa duk abin da za mu yi, to mu tabbatar cewa mun nisanci zunubi. Na shida, anna zam dainun fi zammihi fa'iluhu. Lalle shi zunubi abun zargi ne ga mai yinsa. Duk mai yin laifi wallahi da gani a tsarge ki. Yanzu baka ga yanzu ka ji kunya ɗaukan matarka ku bi ta ƙofar gidan liman ku wuce, bayan ka zo cewa ka ce amma liman ina gajiya, lafiya kalau, uwar gida na gaishe ka, ai sai daura wurin kana jin wani nauyi.
Amma za ka ɗauko matar banza ka bi ta kofan ladan ne ba bellele ba, ai daga dinga bin lungu lungu haka ko. To kaga ya zama to abun zargi ne, kai kanka kana zargin kanka. Yanzu ko dan sigari ne shigo masallaci da ga yana dan wani haka, yana dan neman ruwa, ya dan goge bakinsa, ya dan nemi wani tantom, ya wani dan dabarbaru, saboda yana da shakka cewa yanzu dai hakan nan bai kamata ya shigo cikin mutane a hakan nan ba. Haka zunubi yake, yana tasiri kuma akan mutum. Na bakwai, annal ma'asi tadayful azma fil qulub, yana sanya mutum ya zama to yana da rauni a cikin zuciyarsa. Sannan kuma zai zama to a idon mutane bai da kima. Duk mai wannan mai zabo bai da kima gaban mutane. Amma idan mutum ya zama to mai ibada ne, baya shakkan shiga cikin al'umma, baya shakkan komai. Yanzu Allah mai da ji tsoron zuwa, kowa ya gaishe yana sha'awarsa, a ce ai Allah mawa ne, zai fita ya zauna waje ya sha iska. Yanzu gwamna ya sai fito ya zauna haka ba security, babu, bai isa ba, saboda akwai abubuwa da yawa a kansa. An taka wancan, an danne wancan, an ci kuɗin wancan, wancan yayi kwangila ba biya shi ba, wannan yayi kaza, can ba su da ruwa, can ba su da magani, yana cikin damuwa. To wanda ya kamata mu gane cewa wannan matsala da muke ciki a yau shine muhalli shahin namu. Wannan kamar shimfiɗa muka yi. Menene maganin matsalan? Komawa zuwa ga Allah. Kai ka tuba, ni na tuba, wancan ya tuba. Duk wanda muka san mai barna ne, mu yi ƙoƙari mu tare barnan, kada barnan ya ci gaba, ya tsaya daga inda yake. In ma bai daina ba dai, to kada ya barnan kuma ya ci gaba. Mu ci gaba da tuba zuwa ga Allah, saboda fitina ne, wasu za su jangolo ta kuma zai shafe mu. Shi yasa Allah ya Allah ce wata ku fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ce wata ku fitnatan, ku ji tsoron fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum kasa. Wanda ya jangolo fitinan ba shi kadai za ta shafa ba. Yanzu fitinan da aka kawo yanzu na kidnapping, waye bai shafa ba? Babu. Tsadan kayan da yanzu waye bai shafa ba? Taliyar da aka je ka siya malam ₦2,500 ya tafi 4,000 da indomi ya ƙara kuɗi, magi ya ƙara kuɗi, yadi ya ƙara kuɗi, takalmi, kuma albashin ka bai ƙaru ba, samun ka bai ƙaru ba, hasali ma raguwa yayi. To wannan fitina dole ne mu koma mu roƙi Allah. Duk wanda muka san kuma mabarnaci ne, muna da ƙarfin da za mu hana shi da hannunmu mu hana. Sannan abu na ƙarshe, muna cikin wasu kwanaki masu albarka, mu tsaya da addu'a. Kowa daga cikinmu, ba sai malamai ba, kowa yawaita sadaka. Bahaushe ce sadaka maganin menene? Maganin masifa. To ba wai maganar Bahaushe ba ne, maganar manzon Allah ne. Sadaka, mu yawaita sadaka, mu yawaita istighfari, mu yi ta addu'o'i. Kowa laifin da yake ya daina, mu yi ta istighfari. Idan muka yi sa'a sai Allah ya rangwanta mana wannan musifa da muke ciki. Allah ka gafarta mana, Allah ka samu gaba da duniya lafiya, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa da bala'i. Za ku yi haƙuri yan uwa, saboda na gaji, tun safe karatu nake yi, kuma yanzu aka yana da karatu kuma wanda ban duba shi ba ma, tafsirin asali na huɗu kenan daga safe zuwa yanzu, ga azumi ga rashin lafiya. So sai ku yi haƙuri da abin da aka samu. Ma Laraba suke ce ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Duk abin da ba same shi duka ba, to ko ba za a bar shi guntunsa ba. Wani abubuwa sun kai guda 20 na so mu yi magana kai, amma abin da muka samu sai mu yi amfani da shi. Allah ya sa mana albarka. Akwai mai tambaya? Wa alaikum salam. Dan rufe karatu ranar Asabar in Allah ya yarda. Kuma da mu fara program din kuma da wuri, da mu fara shi ƙarfe 4:45 haka, saboda akwai program din yana da yawa. Don muka ci da mu fara ƙarfe 5, lokacin ba zai ishe mu ba. Za mu rufe kuma a masallacin Magajin Makera, can anguwar Magajin Makera, masallacin Juma'a, a wajen za mu rufe. Allah ya ba mu ikon rufewa lafiya. Na mene tambayar nan?
Wai meye ne matsayin wanda yake zage shi, yake tsine wa shugabansa kullum?
Wanda yake tsine wa shugaban, me matsayin wanda yake tsine wa shugabansa kullum? Yana tsine wa kansa ne.
Kuma shi baya ganin laifinsa.
Shugaba mai laifi ne, kai ma mai laifi ne. Addu'a ake wa shugaba, ba a tsine masa. Saboda na gaya maka yanzu wani matsala, wani abun ba cikin hankalinsa ba shi ba. Gidanka ka nemo lokaci ana biyo kita ka fita ba hula ko ka sa rigar matarka ka fita. Tsabar rikicewa wannan gida ɗaya ne kawai fa. Yanzu ka duba jihar Katsina, ka duba jihar Yobe, ka duba Maiduguri, ka ji wannan matsalolin da suke ciki. In an ba su security report kaɗai, kai inda za a baka security report na Najeriya daga sallar isha, magariba zuwa isha, na rantse maka da Allah sai an sa maka jini da ruwa in kai ne shugaban. Kana zaune fa a ce maka Boko Haram, Yobe, Maiduguri, mutum 200 sun mutu, Zamfara mutum 100, Katsina mutum 70, Kaduna mutum 18, Adamawa kaza, Lagos kaza, trailer ta faɗi a waje kaza, an yi gobara a waje kaza. Duka wannan shi da hada wani security report. A ce an ga wasu wanda ba yadda da su ba sun shigo daga ƙasan waje, ana tsananin bincike a kansu, ba san mai shigo da su ba, kuma an ga wani jirgi ya wuce, ba san jirgin meye ba ne. Shugabanci yana da wahala. Addu'a za ka taya shi, Allah ya bashi iko riko. Inda kai za a ba, ba za ka yi abin da yake yin ba kuma. Kana zage shi a zalumi, a kaza kaza, kuma kai ma ga ka zalumi a gidan mai, ga ka zalumi a shago, ga ka zalunci matanka, ka zo ka a fasa maka indomi da kwai da waye da rabin milik, ka bar matanka da miyan kuka. Akwai zalumin da ya fika? Kaga kowa da irin nau'in zaluncinsa. So shugaba, ɗaya daga cikin magabatan ƙwarai ke cewa inda yana da addu'a da zai yi guda ɗaya Allah ka ba sai na yi wa shugabana, Allah ya shirye shi. Don ya shirye shi, shike duka al'umma sun shiryu. To amma ka tsine masa ya ƙara tsinuwa, shi ba bai san tsadan shinkafa ba, bai san tsadan masara ba, bai san yadda ake sai da man fetur ba. Shi dai Najeriya ce farashin an ƙara kaza, ihu ya ce a rage, duk bai san wannan ba. Matsalar security, ko da za kashe duk Najeriya shi yana raye, sai dai kwanansa ya ƙare. Kai din da kake zagin, kai da fara, kai da kake tsinuwan, kai da zuwa fara da kai. To kaga ya kamata mu yi addu'a na shari'a. Kuma dukkan kowa mutum tara ne, bai cika 10 ba. Suna ƙoƙari su shugabannin ta wani gefen, wani gefen sun kasa, kuma yan adam ne. Muwa kuma namu da namu tsiyan da namu tsiya, mu talakoki, talakan Najeriya, ni ban taba gani ma kangararren talaka irin talakan Najeriya ba. Yanzu kana ga dan shugaban kasa da ya ɗauki bindiga ya je ya kidnapping, dan waye ne? Wa yake tare hanya ya kashe mutanen? Wa yake fitowa ya zanga-zanga? Wani daɗi ka ji za ka yi zanga-zanga? Shi da kuma zai kone-kone. Yanzu an gina makaranta, gwamnati ta saka kusan miliyan 6, miliyan 7, ta gina blok guda ɗaya ko biyu wanda za a shekara 50 ana karatu zuwa 100. Rana ɗaya ko talaka zai je kona, kuma ya ce shugaban ƙasa azzalumi. Shi kuma mai sunansa? Kaga ya wuce azzalumi, sai da ce masa shege ko? To kaga wannan abubuwan ya kamata mu gane yadda muke zage su muna rage musu zunubi ne. Amma muka musu addu'a, watakila ya shirya ya same su, kuma sai mu zo a babin su babu, a babin su babu kamus, a kamus nasu babu asara. A gaba ɗaya kamus na shugaban ƙasa da gwamna babu asara. Shi duk abin da ya riba ne. In yasa aka kashe ka ma riba ne, in ka zaɓe shi riba ne, in ka ƙi zaɓen sa ma riba ne. Ya riga ya hauto, ko da murɗiya zai hau, ya hau kuma ya murɗe ka. Allah ya sa mu dace. Mu yi wa annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا اننا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.